Baba, Baba, sun turo bidiyo.
Bidiyo?
Sun turo bidiyo, gashi.
Ina iyalan Alhaji?
Wai, wai.
Kuna ganin yadda Muke
Wannan mutane masu kun yi magana da su yanzu? Yanzu nan man gama magana da su ye.
Kida ya biya kuɗin ki, amma ya ce ba za a biya kuɗin ɗaki ba. Wai kyara ne. Idan kuma
Ada gbiwo.
Aradu har ila ma sha Allah. Ko kuma mu je mu kashe shi.
Alhaji, kalle ni nan, ka ce a biya mu kuɗi miliyan 500 na kyarani. Idan ba kana so mu ta dukanka aradu sai ka ƙare ba. Ka ji ko Alhaji? Ba a mamu taurin kai. Ku ɗauke shi ku tafi da shi.
Gidan Badamasi, Gidan Badamasi, Gidan Badamasi, ina gidan Badamasi? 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 Gidan Badamasi, Gidan Badamasi, Gidan Badamasi.
Abba, ka renewing wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Akwai abin da ake ce ma USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da kuwa baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada.
Bilal Sada Soft wannan Kamfanin
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft.
sayan data ne mai daɗin sha'ani.
Albishirin kuma shaya, amma na shayin alfarma. Katafaren kamfanin First Class Refreshment ke gabatar muku da sabon ganyen shayin Galbruj mai ɗanɗanon tsami na musamman daga itaciyar Galbruj, babu sirki. Yana kuma ɗauke da sinadarin tsaftace jikin ɗan adam ya ji wasai. Shayin Galbruj ya bambanta da duk wani shayin ruwan bunu. Galbruj yana ɗauke da ɗanɗanon kayan itatuwa da Larabawan Saudi suka runguma hannu bibbiyu, wanda suka hada da ɗanɗanon mangwaro da abarba da tafarnuwa da green tea da kuma mai ɗanɗanon na'ana'a mai sanyin sanyaya ruhin ɗan adam da ɗanɗanon kanumfari da masoro da cinnamon da kuma cardamom da sauransu. Haɗaɗɗen ganyen shayin mu na Galbruj yana buƙatar abokin aiki domin haɗinsa da gurasar mu ta Kano Cafe na matuƙar ba da citta. Ga shayi mai zafi, ga gurasa mai laushi. Wayyo Allah sarkin zaƙi, in ji ɓarawon zuma a ɗaki. Kana kora ruwan shayin Galbruj da kilishi mai taushi na naman rago da na shanu da na kaji, kai har ma da na zabo, tare da ƙuli-ƙulin zamani mai kafirin daɗi gami da kantin riɗi mai daɗin tauna murus-murus. Kilishi da dambun nama da ƙuli-ƙulin mu ba irin nasu ba ne. Kana iya zaɓar mai yaji ko matsakaicin mai yaji. Ga kuma shaidar satifiket na ƙasa da ƙasashen duniya. First Class Refreshment Limited, wanda yake da branch a Saudi Arabia da America da Dubai, ya zagaya sama da ƙasashe 40 a duniya.
Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
Mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin kuwa muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data.
Muna da tsarin dabto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
A kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyin.
Muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar naira 50,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar naira 30,000, wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar naira 20,000, wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar naira 15,000, sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar naira 10,000. Tun da shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar naira 5,000 5,000. Na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Gidan Badamasi.
Hannu baba, hannu kaji? Hannu, kash. Maganin zafi ne baba, saboda dukan da aka yi maka na ga jikinka duk ya mutu. Idan ba kowa, an jima in na samu sarari, ni da kaina zan zo in shafa maka.
Bindo, don Allah zo. Don Allah ina neman alfarma. Eh, inda hali. Kaji? Ina son ka zo min da waya, irin wayan zamani wanda za a iya yin bidiyo. Za ka zo ka bidiyo ɗina, ina so na aika gida. Alfarma nake nema. Kaji?
Kar ka damu baba. Insha Allah in na samu sarari zan zo.
To na gode. Na.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Dawo da bidiyon kaina. Ina iyalan Alhaji? Kuna ganin dai yadda babanku muke dukanci. Kida ya biya kuɗinci, amma ya ce ba za a biya kuɗin ɗanci ba. Wai kyara ne. To idan kuna so a bar dukanci, sai ku ba da kuɗi, ko kuma ki Alhaji ya ba da kuɗi. Idan ko ba ku ba da ba, mun dosa dukanci kenan. Aradu har ila ma sha Allahu, ko kuma mu je mu kashe shi.
Ina Gadar Gayan? Zo nan Gadar Gayan. Wannan mahaifiyarki, ki tsakura mata wani abu don ta ci gaba da mana addu'a. Mugun halinki ya wuce misali, sai in ce ki bayar ki hana. Sai ta bugo waya suna ki dawo gida.
Zan bayar insha Allah.
To shi kenan.
Godiya nake.
Gadar Gayan. Ina Kwanta Gora? Zo nan. Ja'ira, an yi abin kai bana dai, an samu tsibiri. Kin ga da hodan mu da gaba ɗaya bula duk sun tsira wannan kara. A'a. Ungo.
Ana amfana.
Wannan ɗan uwan naki da yake zuwa kullum yake gaishe ni. Ki tsakura masa wani abu.
Sannan wannan mutumin ki riƙe masa wuta, ki masa biyayya. Jami'in tsaro ne. Kin ga ko babban mutum ne. Kuma kin ga yadda ya ba da kuɗin belinki. Haka za kin ga yadda ya miki sufure a kan fulo. Kuma waƙar da ya fi so o jabe ita za mu ci gaba da sa masa duk sanda muka ji ya zo eriyan nan. Mora wallahi. Yauwa kuma kina ji kwanan
Ciyama. Hello? Eh, gashi nan. Bari na bashi. Ƙanwarka ce Azima. A'a, na riga na ce kana nan ai. Na riga na gaya mata kana nan. Ka ansa kawai. Kuka take ta yi.
Kuka. Hello my sister.
Hello yaya.
My sister me?
Hello yaya, baka ji na ne?
Ina jin ki sosai, ki yi magana da Allah.
Na ce ka duba wayanka, na turo ma da wani bidiyo ka kalla ka gani.
Oh, ke yanzu wani salo kika samu, duk sanda kike so ki magana da ni sai ki hau koke-koke.
Ni dai don Allah ka duba bidiyon, in ya so sai ka san inda za ka yi.
To na ji.
Wayyo baba. Wayyo baba na. Wayyo Allah wayyo.
Ya kai ijiye wayan ka duba mana.
Ba zan duba ba. Na fahimci cewar wannan mahaifin na so yake amfani da kusanci da nake da shi da ‘yar uwata in je idafi ni.
Kusan fa duk wayan da take maka kuka take yi. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka duba.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Dawo da bidiyo kaina. Ina iyalan Alhaji? Kuna ganin dai yadda babanku muke dukanci. Ki da ya biya kuɗinki, amma ya ce ba za biya kuɗin ɗanci ba, wai kyara hali. To idan kuna so a bar dukanci, sai ku ba da kuɗi, ko kuma ki Alhaji ya ba da kuɗi. Idan ko ba ku ba da ba mu dosa dukanci kenan, a radu har ila ma sha Allahu. Ko kuma mu je mu kashe ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahaifina, yanzu mahaifina ne aka kama ake masa wannan mugun dukan mahaifina. Ashe da gaske ne, amma kika ki gaya mini. Wallahi ciya lady kin cika cikakkiyar babban munafuka.
Sai fa da na ce maka ka bibiyi maganan nan, ka bibiyi maganan nan amma ka ƙi.
Kuma wallahi, wallahi na yi alkawari. Wa'yannan 'yan fashin dajin sai sun ɗauki mahaifina. Zan shiga dajin zan kuma yi kan mai uwa jawabi. Allah. Sai na nuna musu ni na haifu. Ɗan halak ne ni cikin uwata da ubana. Ni bazuka. Lalle zuwa Kaduna ya kama ni.
In tashi mu tafi tare kenan?
Ina Malam Idris.
Gani Alhaji.
Yakwa. Wato, na ji ana ta rangaɗa karatu. To amma akwai wani abu nake so ka sani.
Kamar na me fa?
Yakwa. A ci gaba da karatu amma sisi sisi. Har ma in son samu ne a fi yin addu'a ƙasarmu ta zauna lafiya. Ba magana Alhaji ya fito ba.
To mu tashi kenan.
Wai kai ba ya ce watse ne. Addu'a an ce ku ci gaba da yi amma sadda sadda. Har gara ku yi addu'a ƙasa ta zauna lafiya, maganar ku yi addu'a dan Alhaji ya fito ba shi na ce ta gaya maka ba.
To amma sai nake ganin kamar hakan ba daidai ba ne. Tunda abin da ya tara mu kenan, Allah ya kuɓutar da shi.
Kai, Malam Idris, wa ya kira ka?
Kai ne.
Kar ka manta, na kira ka nan ne don ka ci abinci. Ka samu in samu, na yi na wani tambaye tambaye. Kar ka ga duk ko abin da kake daidai ne da ni da kai ba, duk ba daidai ba ne nake. Saboda haka ka tsaya mu nemi abinci. Malam Idris, ka fa san ni na san ka. Duk wanda magana addu'o'in fa da kuke bai kai a yanka raƙuma 10 ba. Ku ka manta wannan, amma da aka yi maganar raƙuma ka yi gum, yanzu kuma ya kake min wani kauce-kauce. Ya magana kuɗin raƙuma an baka?
A'a, ko kobo ba bani ba. Malam Zaidu aka na ce a baiwa, saboda ba na son ko kwabansu ya shiga hannuna.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, ka yi kyan kai. So nake mai ta zaƙularsa mai ta ɓincina su.
Taɓanci na su. Kowa ma ya samu Yi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na'am. A'a, haba Idrisa. Wato raƙuma ƙwaya 10 su gagare ka samu? Yanzu idan shanu 100 ne aka buƙata, a guje kake kawo su. To, shi kenan. Ka shiga Nijar ɗin. Amma abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙari a samu amare ƙwaya 10 nan cif masu tozo wanda suka riƙa. Ka san raƙuman nan yanka su za a yi a baiwa bayin Allah wanda ba su da shi. Don idan sun ci suka samu natsuwa za su yi addu'a kuma in sha Allahu muna fata Allah ya karɓa. To shi kenan. Sai na je ka. Don Allah ka hanzarta.
Malam Zaidu.
Na'am.
Ba za a yanka raƙuma har guda 10 ba saboda addu'a.
A'a, saboda me?
Guda biyar ma sun isa. Kai ka sani, ni na sani. Mahaukatan ina ne mu? Ko 'ya'yan sarkin Makka ne mu?
Haba yaya Ayuba. Yaya ya biya kuɗin raƙuma guda 10 lakadan ba ajalan ba, sannan kuma ka ce ba za a yanka su ba? Wato idan aka yanka raƙuman nan, ka san sadaka za a yi da su, kuma sadakan nan maganin musifa ce.
Malam Zaidu, ita fa addu'a ba haka take ba. Gardantan nan fa na ɗan taɓa ta. Raƙuman nan idan aka je aka yanka guda biyar, aka zub da jininsu, yadda jinin nan zai kafe a ƙasa, haka za ka ji fitina ƙaf ta kafe. Ni da za ka bi ta shawara ta ma. ‘Yan ƙananan guda biyu, ɗan amalikan nan in aka yanka, wallahi sun wadatar.
Yaya Ayuba, yanzu tsakaninka da Allah, ka ɗayanta Allah, ka faɗa min, wai shin kana son mahaifinmu ya fito daga wannan bala'in?
Yanzu Malam Zaidu, ƙaddara wannan bawan Allah kan ya tafi, ya sa an yi ƙuri'a a kanka, in har ya dawo gidan yari za ka tafi. Ko ba haka ba, sai haka ta kasance. Shin yanzu kai ka so fitowarsa? A to, ka numfasa kenan. To bari in ƙyale ka. Idan ka gama lissafin zan dawo sai mu ci gaba da maganar. Ina Zaidu? Da za ka ji tattawa. A yanka raƙuman nan guda biyu. Sauran kuma kuɗin idan Idris ya dawo. Ni tsakaninmu da kai wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya ciki ɗaya. Sai mu san yadda za a yi mu zauna shi a san yadda za a yi da shi Idris ɗin.
Yaya Ayuba, Yaya Ayuba, wato ba dai za ka sauya ba. Allah wadaran naka ya lalace.
Ya ina magana kuma ka yi shiru.
Wayannan malaman da aka tara suke ta addu'a, wai me yasa ba ku da hankali ne?
Yaya kenan, in na gane me kake nufi. Kai ba magana addu'a kake yi ba. Ba ka ƙaunar su baba su dawo, saboda kana tunanin in baba ya dawo za a yi gidan maza da kai ko?
In san Allah.
Ba wani ɗa da ya isa ya daki ƙanwata ina raye ban ɗau mataki a kansa ba ko wane ne. Na rantse da sarkin da ke busa min rai. My sister, I'm back to my house father. Na dawo gidanmu gidan ubana. Wai an kashe shi ko kuma wannan ne ya sa ki kuka?
To, kai wani abu za ka yi? Ko ka isa kai wani abu, ko za ka iya wani abu ne? Kai ɗin waye kai?
Kai, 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 kai. Bazuka, haba Bazuka, me haka?
Ba ruwanki Hajiya, bar nan kashe shin kashe banza. Ba ɗan da ya isa ya kama babanmu. Zahiri na gani a bidiyo suna dukansa da ɗanyen marke ko itacen magarya. Wannan bawan Allah saboda ya yi girman banza ya kasa zuwa ije ya karɓo shi kuma iya zaune kuma ya hana a karɓo shi. Yanzu in kai mutumin kirki ne ɗan ƙwambo, ai mahaifi duk lalacewa ai mahaifinka ne. Ba kuma a taɓa canja wa tuwo suna. Laifuffuka mu kanmu ai muna yi masa kamar yadda shi ma yake mana. Kin ga Hajiya, ina ne inda suka kai shi?
Na rantse da Allah, yau babanmu Alhaji Badamasi ba zai kwana a dajin nan ba, ni zan tafi da kaina in je in da shi a gidan nan. Allah!
Kai da Allah, calm down, Bazuka. Wayannan mutanen sun wuce tunaninka. Inda maganan ƙarfi ake yi, da sai dai ka zo ku gaida Alhaji a gidan nan wallahi.
Oh, na gane Hajiya. Ai wayannan duk irin bindigogin katakon nan ne da ake sassaƙawa ake wa baƙin fenti. Ko kuma 'yan ƙananan makamai ne a hannunsu. Ya za a yi na samu fiston ko double barrel mai fitar da alburusai da yawa? Yau za ki ga yadda za a ɗauki ba daɗi maza da maza Allah. Su ƙaryar ma jarumta suke yi. Ni da na zauna a Sambisa Hajiya har aka yi daji.
Kai da Allah, ana maganan a tattara kuɗi a jiya karɓo Alhaji, kana maganan bindiga baushe mai baki biyu.
Ai shi ya hana, shi ya hana, gashi nan shi ya hana.
A yi duk mai yiwuwa a haɗa kuɗi ke idan 'yan kadarori ne a tabbatar an nunnuna su an sai da su a haɗa kuɗin ko nawa ne a bani ni zan shiga dajin da kaina in je in kai musu.
Allah sarki yayana.
Thank you, my sister. Anything for my daddy, I will do it, my sister. Yanzu in kai mutumin kirki ne ɗan kwambo, ai mahaifi duk lalacewa ai mahaifinka ne, ba kuma a taɓa canja wa tuwo suna. Laifuffuka mu kanmu ai muna yi masa, kamar yadda shi ma yake mana. Ai mahaifi duk lalacewa ai mahaifinka ne, ba kuma a taɓa canja wa tuwo suna, ba kuma a taɓa canja wa tuwo suna.
Wai yanzu duk faɗin duniya, duk malaman duniya, a rasa wanda zai min wa'azi, wai sai Bazuka. To lalacewa ta hata kai haka ne?
Haba Azima, ki daina kuka haka da Allah. Wani abu suka yi wa baban?
Abdul, har yanzu fa sun ƙi sako shi. Ya za a kai musu kuɗi su sauya magana?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma yaya ba sakin suka yi ba kuma za a yi ta ƙara musu kuɗi?
To wallahi ka gani fa.
Sweetheart, gaskiya ya kamata a canja takun nan.
Abdul, kai dai Allah ya kiyaye kawai. Kullum rana ta Allah, kullum sai sun dake baba.
Sorry sweetheart, dan Allah ki daina kuka.
Haba Abdul, baba fa a nan gidan ko cinnaka ya cije shi, kaga yanda yake ballantana a ce a kama shi a yi ta duka kamar sun samu ɓarawo?
A yanzu na ganin za mu iya fara magana ko da sauran 'yan uwa ba su shigo ba. Ku mata za ku wakilci 'yan uwanku iyaye da sauran 'yan uwanku mata. Kai kuma kana iya wakiltar 'yan uwanka gaba ɗayansu.
Yawwa.
Dama mai matsala shine Ɗankwambo.
Obi, yanzu wanda ne yana biyan nan maganar Ɗankwambo. Ai ba za a zo nan ko ya zo nan ko ya zo ya magana ba. Ya riga ya loshe yana can aye.
Ai da ma an bar shi ya zo yi maganar in ya isa.
To ka ji ko? Daman can Hauwa ne tana goyon bayan nashi. To yanzu Hauwa ma ta riga ta sauka. Ba ruwanta da shi yanzu, duk hankalinta yana tunanin a can a wajen dan uwanta.
Wallahi kam, wallahi na daina, na tuba, na tuba, na ba Allah.
Yarinya mai sha. Yaya jiki?
Jiki da sauƙi, dama ciwon kai ne wallahi tun da na ga bidiyon nan wanda suke dukan baba shi kenan hankali na ya tashi a take kaina ya buga. Har yanzu kaina ciwo yake yi, ji nake nauyi kamar an ɗora mun bulo.
Ai mu ma abu din ya dame mu sosai. Wannan abu ai dole zai dame ka. Dole ne na dame ka a ciki.
Abin da dalilin da ya sa mun tara ku nan kuma mun kira ku nan ba wani abu ba ne shi ne. Kuɗi din da muka ba kidnappers ɗin nan. To kuɗin mu ne da ni da wannan Obi shi ma ya saka nashi. To amma yanzu tun da wannan abu ya riga ya faru, shara ne shawari ne ba mene ne kan sunansa dan wannan ka. Aha, shura ne. To wannan kuɗi dan daga cikin kuɗin Alhaji ne za mu diba mu je mu karɓo su.
A Mun duba a cikin account da yana hannuna na kuɗin Alhaji da ana sa wani haya, kuɗin ba za su isa a yi wani abu kwata-kwata ba. To dole za mu haɗa da wani abu, mu dai haɗa a ɗauka personal a cikin kuɗin Alhaji a yi wani abu. Jiya na Gwale, na san duk kun sani na Gwale. Na Gwale ya kira, jiya ya kira waya, saboda shi ma hankalin shi ya tashi, ya ji shiru bai ji magana Alhaji ba. Muna gaya mishi abun da ya faru, ya ce sati mai zuwa zai zo. To mu ba za mu iya jira har sati mai zuwa ya zo ba, saboda barawo ba zai jira ka zuwa sati mai zuwa. So mun yi requesting ya ba da wani abu daga cikin kuɗi. Ya ce kuɗi ba zai iya fita ba a dollar account inda sun sa kuɗi, dole sai da sa hannun Alhaji. So tunda mun ga haka ne, ba za mu iya jiran su ba. Yanzu za mu yi abun da za mu yi mu ga mun haɗa wannan kuɗi daga cikin kadaran Alhaji da abun da ya bari. In ma dai kama za mu yi wace ba dai za mu kiyin wannan abun a cikin wannan lokaci yanzu ba. Ah, na san ka gane na Gwale.
A, na san na Gwale mana, ba shi ne dukiyar Alhaji ta ƙasar waje take hannunsa ba. Shi in ba wulaƙanci ba a ce ubanmu yana hannun 'yan kidnapping, iya can ya samu lojin ya kwanta banda ɗiban ruwan giya ba abin da yake yi.
Kai, ba haka ba ne. Shi ma bai sani abun da yana faruwa sai jiya ne.
Mu dai ba mu da ta cewa, duk abin da kuka yanke muna bayan ku. Ba mu da wani abin da za mu iya ƙarawa a kai. Amma duk yanda kuka yi daidai ne.
Kaga da shi wancan ɗin da na make yanzu, da ita Tani da take ƙasar waje, da ragowar 'yan uwana da ƙannena, duk na wakilci kowa, na ari bakinsu na ci musu albasa. Ke Hauwa ki magana.
Haka ne ɗan uwa, haka ne wallahi tallahi. Baba ku taimaka dan Allah dan Annabi.
Allah sa karya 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 alkabari fa.
Kabarin wa?
Alkabari.
Kai, ana magana alkawari. Kai matsalan ka dan yawan bariki nan ne kai fa da kai magana ka canza wani abu.
To ai ni na ji an ce kabari.
Amma yanzu abin da za a yi yanzu dole ne mu bi mu jama'a nemi cash. Saboda ka ga yanzu babu cash kasa fa.
Idan na watsa 200, idan na je duk abin da za a yi gigita, wallahi zan yi shi fiye da tunaninku.
Kana da 200 shine ka bari ina wani wahala. Ai ka ko aro ne ka ba da 200 sai mu cika da miliyan 50.
Ai ni in na watsa na ce ba ca ne na kuɗi ba, in na watsa shi kenan kawai.
Mazuka, da Allah ka baka bar mu mu tafi an ja ka wannan cash. Obi, wannan libiran nan fa ba zai kare fa, za ka ce radio ba za ka kare ba, mu je mu nemi wannan cash mu zo mu je mu san menene za mu yi.
Zule. Wa'annan tsofaffin iyayen namu fa ba su san me wannan yake nufi da 200 ba fa.
Ina za su sani tun da ya riga ya gaya musu 200. Tabɗi.
Kai Mazuka, ka bi su da bakin ka wajen ka je. Ina magana sai ka ce radio pang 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 pang, no break.
To naman miya ne ni?
Bazuka. Har yanzu baka daina watsa wannan 200 ɗin ba?
Ya daina?
Ba za daina.
Ina zai daina?
Wallahi raga-raga zai maka. Ka tambayi Adahama zai baka labarin ya suka kasance.
Eh, Allah gaskin ne. Zuli. Ki dan nemi tazargaje ki jiƙa ki sha, zai taimake ki. Wallahi. Maga da zare za a kira jami'an tsaro su naɗe ni duk ƙulla-ƙullar ku a yana da ido a gidan. Hello, my sister. Zo, zo, ina babban falon Alhaji. Zagayo ki shigo, kar ki bi ta babban ƙofa, ki biyo ta ƙofar baya. Eh. Dan wallahi kan na je mutanen nan sai mun ga da zare. In ji ni a gidan yari.
Gidan Badamasi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya a tafarki na addinin Musulunci da kuma tsari na zamani. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi yake ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Allah ya ɗaga darajar mu a ɓangaren ba da magungunan gargajiya a nahiyar Afirka. Wannan cibiya tamu ta Alhikima, Allah ya sa mana albarka, inda al'umma da dama idan suka yi amfani da maganinmu, Allah yake ba su lafiya cikin izininsa da kuma yardarsa. Cibiyar Alhikima mun shahara ne a ɓangaren ba wa mutane magunguna na gargajiya.
Magungunan da ake samo su daga itatuttuwa da kuma sassaƙe waɗanda aka gaje su a karantarwa addinin Musulunci, kuma muka gaje su a gurin iyayenmu da kakanni. Itatuttuwan da suka dace da koyarwar likitanci na zamani, wanda muke ba da maganin akan ilimi na addini da kuma ilimi na zamani. Da wannan nake kira ga al'umma a duk inda suke a faɗin duniya, idan kana da cuta ko jinya ko larura wacce kake buƙatar magunguna na addinin Musulunci ko kuma kake buƙatar magunguna na gargajiya a kanta, to ka zo cibiyar Alhikima, inda za ka same ni ni da kaina a birnin Kano, a kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite a birnin Kano, domin mu tattauna da kai in baka magani na gargajiya akan jinyarka da larurarka. Ga wanda kuma ba za su samu damar zuwa ba, za su iya yin magana da ni ta manhajar WhatsApp a duk inda suke a faɗin duniya. Zan saurari matsalolinka, zan kuma baka magani da izinin Allah. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da sa albarka cikin hannuna. Allah ka sa albarka cikin magungunanmu, ka ci gaba da dafa mana duk wanda muka ba wa magani. Allah ka rubuta ka sa mu ne sanadin warakarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu magana suka ce akushi da rufi na sarki ne, tuwon girma miyan sanama. Ina masu bikin aure ko suna ko bukukuwan alfarma. First Class Refreshment ne zai fitar da ku kunya da haɗaɗɗen abincinsa na ƙwalam da maƙulashi da suka haɗa da gurasa mai laushi, kilishi mai manɗo, da faudati da iced tea masu watsakarwa tare da kantin riɗi da ƙuliƙulin zamani da dambun nama mai laushi a bakin bawa. Duk saboda biki na musamman masu capacity. Idan taro ya ci ya watse lafiya, kayan makulashen da kuka yi oda daga First Class Refreshment za su riski bakinku a matsayin kyautar girma a duk inda suke a faɗin duniya cikin aminci a fakeji na musamman wanda aka yi su don baƙi masu capacity da ɗimbin daraja, kama daga kan sarakuna da attajirai da kuma shugabannin al'umma. Mashahuran mutane a ƙasar nan sun shaida da ɗanɗanon kayanmu masu daraja. Nemi First Class Refreshment don wadatar da baƙinka na kusa da na nesa, da kuma aikawa na nesa nasu ƙunshin kayan maƙulashen har ƙofar gidansu a cikin mazubi na musamman. First Class Refreshment masu abincin alfarma don masu capacity da ɗimbin daraja.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Gidan Badamasi.
Azima, kar ki zo da wannan magana ki ce wani wai ya zan dinga yawo da jita. Ke Alhaji ko mutuwa ya gurin zaman makokinsa da jita zan fito. Kamar yadda shi ma in ya mutu da usur ɗinsa zai mutu. Jita ita ce sana'ata. Wani lokaci cikin kunci da ɓacin rai idan na buga ta in ta tema ce.
To ni dai dan Allah ya isa, na gode ma Allah da ya sa ka dawo, saboda inda kana nan duk rashin mutuncin da ya dan kumba yake a gidan nan wallahi bai isa ya yi shi ba.
Wai ke tsaya ni in ma tambaye ki. Dan kwamban nan zaman me ma yake a gidan nan? Bai bar garin nan ba dama. Ba sasari aka sama ba, ba sarƙa ba, ba ɗaure shi aka yi ba.
A Dahama ya sa ya yi gadin shi, ina tunanin fa baba na dawowa zarcewa za a yi da ya dan kwamba gidan yari.
Eh, tabbas mun yi ƙuri'a, sakamakon ya fito ne.
Wani sakamako? Ai in dai sakamakon gidan nan ne kowa so yake a kai yayi dan kwamba gidan maza. Mun gaji.
To, my sister, Amma in ce a gidan nan ni baki ji wata magana a kaina ko irin 'yan gunaguni ko gutsuri tsoma ba dai ko?
Anya ba kai wani abun ba yaya?
A no, ni ko me zan yi Allah na tuba. Ai kin san gida ne muka tara makiya. Gida ne ga 'yan uwa, ga 'yan uba, ga mahassada a cikinsu da masu ƙyashi da baƙin ciki. Ko ba haka ba?
Kuma haka ne.
To ina mai tabbatar miki bidiyo da aka tura min na Alhaji a hannun 'yan kidnapping. Wannan jibgar da na ga su ne masa a bidiyon nan. Wallahi in ya tashi da ya duro gidan nan fushin zai juye shi ya dira a kan ɗan wambo.
Ai jira muke baban ya dawo, wallahi yana dawowa duka a wuce da su gidan yari.
Ban gane a wuce da su gidan yari ba, a wuce da su, a wuce da shi ko a wuce da su?
Eh, a wuce da shi gidan yari.
My sister, ni magana tsakanin ni da ke. Kar ki rufe ni, kar ki haƙa min gadar zare dan Allah, dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama baki ji wata magana a kaina ba.
Na me ba yaya, ko dai kayi wani abin ne kake jin tsoro?
Ba abin da na yi. Jin kunne na fa na jikina za a wuce da su gidan yari. Ni kuma mutum ne mai zargin kaina da kaina. Wani lokacin zuciyata sai ta raya min kamar na yi laifi alhali babu abin da na yi.
Anya ba kai wani abin ba yaya?
No, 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 no. Amma I kid no problem. Ba wani abu da ne wallahi haba ya zan yi me baki ji wani abu ba dai. To dan samo min yar taliyar nan mana dan yi min dan sa min ita ruwa ruwa a haɗa ta da karafish. Ki sa min gauta da wannan. Aikin banza ashe ni budin budin ma nake ta yi ina nutso da malafa a ruwa ba ma kallo na ake yi ba ashe. To Allah isa dai ba gadar zare aka haka min ba a yi min shigo shigo ba zurfi kirin. In ji na a gidan yari zaman da na ban ji daɗinsa ba.
Hello Aliboy, kana ji na? Wallahi Aliboy, an yanke kawai za a je a kai musu wa'annan kuɗaɗen da suka ƙara nema. Aliboy, ta yaya za ka ce wai kan in damu? Ba dole in damu ba. Kana gani fa an kai kuɗin nan ba ɗaya ba ba biyu ba. Mutanen nan ba garanti ne da su ba in an ƙara kai musu wannan za su sake shi su ko ba za su sake su ba. Ji wani maganar banza. Wai sai dai in kwanan shi ne ya ƙare, to dama sai kwanan shi ya ƙare mana. Aka zo ka gaya min wani sai kwanan shi ya ƙare, to in so kake ka kashe shi ka zo ka kashe shi.
To gani na ji an ce ana nema na.
Ka zo nan.
To.
Abu da ya sa na kira ka maganan kai kuɗi ne wurin da za ka yi ma mutane nan kuɗi. Za ka iya kai kuɗi ko kuma zai ya kai kamar da ya kai wancan lokaci?
To Malam Zaidu ya je wa'azi zai musu a daji ne? Ni ne zan je domin na riga na yi alkawari raina fansa ne akan mahaifina. Na gode.
A'a. Kai da kake wannan surutan lokacin da na kai wa'incan kuɗaɗen, kai kana ina?
Wallahi dan bana nan ne, amma da ina nan ni zan kai.
To. Baba Obinna, kuɗi sun cika.
Da wannan ka zauna.
To.
Kai dalla gafara bagagge kawai wawa. Kai mahaukacin ina ne da baka da hankali. Jama'a salamu alaikum. Jama'a kar ku ga na shigo nan gurin kai tsaye ni ba faɗa na zo ba. Wannan kuɗi da na ji an ce za a kai daji bazuka zai tafi shi yasa na taho. Mu tafi da bazuka mu kai wannan kuɗi a matsayin karɓo mahaifinmu na sadaukar da rayuwata.
Kai da bazuka a haɗa ku
Ku ɗau hanya ku kai kuɗin nan? To wallahi ƙarya ne wallahi. Ai tun da na ga kun shigo ɗaya bayan ɗaya na san wata timurmura kuka haɗa. In ya so idan aka ba ku kuɗin, kun riga kun gama komai, in kun je hanya sai ku yi sama da faɗi. Mu nan ku ban mu gaho muna zaman jiran ku ga 'yan iska marasa hankali.
Ke gafara ta dalla. Ni fa ba ta ne a bani kuɗin nan ba. A bashi ni in raka shi. Kuma ina roƙon gafara a gare ku daga abin da ya faru tun farko har zuwa yanzu. Saboda wani abu ya faru da ni, na kwana ban bacci ba kuma na wuni ban bacci ba. Na rasa a duniya wace lalacewa da na yi wannan shi zai dake ni kuma ya min wa'azi. Wannan shi ne abin da ya man ciwo. Ni fa yanzu inda ina da kuɗi wannan ɗin ma ba za ku taɓa kuɗin ku ba. Wallahi ni zan ɗauki na in ba da gudunmuwa a tafi a je a kai a karɓo Alhaji.
Ɗan ƙwambo kenan. Mu za ka rena wa hankali? Ka ce za ka ɗibi kuɗin ka bara fanso su baba? To ba mu yadda ba wallahi ɗan ƙwambo. Da abin da kuke shiryawa da kai da bazuka wallahi.
Ƙwarai, haka ne. Wato gara ma shi Haruna ya iya ya tafi. Amma yaya Ayuba, wato a gabaki ɗaya rayuwarsa babu wani taubatun nasuha. Zai tuba yanzu, an jima sai ya koma ruwa.
Kai Malam Zaidu, Malam Zaidu nake ce ma, kar ka ƙara kallo na ka ce min Haruna. Idan ba za ka ce bazuka ba to kawai ka ce min Zuk.
Kawai ka yi daidai.
Allah wadaran naka ya lalace. Wato a sanya maka suna na bayin Allah domin albarka, amma sai ka canza suna ka koma wani wai bazuka, har ma wani ƙari ka yi wai Zuk.
Yan uwa, da Allah mun ina so ku yi mana zaton alheri.
Yawwa.
Mu dai wannan tafiya babu fashi. Wa mu je ko mu kashe su ko su haɗa da mu su riƙe.
Ai ba ma wannan ba, ko su ba mu babanmu ko kuma wallahi su haɗa da mu su riƙe.
Hello?
Yaya maganan kuɗi?
Kuɗi ga sunan mun haɗa, amma dole kuɗin ƙasa waje ne, dala ne muka haɗa.
Yawwa, ya yi daidai a kawo su a haka.
To yanzu ina ne za mu kai kuɗin? Inda Zaidu ya kai wancan lokacin ne koko wani guri ne?
Yawwa, za mu sanar da ku gobe. In kuma kun ga dama, ku sanar da 'yan sanda.
Ya? A'a, ba za sanar da su ba. Ba za sanar da su ba ranka daɗe.
A'a, ku sanar da su. Wallahi ko gawansu ma ba za ku ganci ba. Aradu. Oh, ashe kuna son su dai. To, in ba ku san su shi kenan. Ba mu da asara aradu duka. Yawwa.
Ba za sanar da su ba. Aha.
Hai, wallahi akwai bala'i. Za a yi ɗauki ba daɗi da mutanen nan, bari mu shiga dajin nan mu muka san yadda za mu yi Allah.
Kai, ba ka fa san halin wa'annan mutane ba fa, ba fa ƙananan iska ba ne, ka tambayi Adahama ya baka labari.
Wai ku ne za ku je dajin?
Eh mana, ko kana shakka ne?
A'a.
Wai ma kai, da Allah yaya dajin nan ike ne? Sannan wa'anne irin mutane ne kuma meye girman su? Su nawa ne? Ko?
Ba ma wannan ba. Wane irin makamai suke riƙewa, adda ce ko barandami, tsitaka ce ko kamu biyu ko kamu uku ko kuma ɗan buda suke riƙewa, don wallahi.
Ko kwari da baka.
Ko kwari da baka, wanda duk na felle wannan in na fara cire kayuka.
Sai ka ringa dannewa kawai ina yanka.
To abin da ma za mu kenan, ni zan danne kawai kai ka yanka.
Daga nan sai mu dawo da su Alhaji.
Sai mu ɗauko su mu taho da su. Eh.
To bayan farauta ba ne. Ballantana kana magana wai barandami, takofi ko wuƙa ko wani waye. Makamai ne a hannunsu masu rai. Haka suke towa kamar inda ka san an taso barbedu sai duka cika bindiga ce a hannunsu masu rai.
Bindigu. Magana riƙe a hannunka zauna mana haba ɗan uku. Wannan da gaske na magana wannan bindigun ya gansu ra'ana ainu da idansa.
Zo je.
Bari mu tattauna.
Tom. Da in jira mu.
Wai wannan da gaske ya gansu da bindigu ido da ido.
To me yasa ya haukace? Ai a mahaukacinsa yake yanzu nan.
Kai mu je waje. Wallahi ba zai yiwu ba.
Ai na rantse da Allah, wanda bai jabar ba zai jo. Ai uwar makera ce kaɗai ke ɗaukar dalma. Dan na rantse da Allah, guda ɗaya ɗan adam yakan kai shi kiyama.
Alhaji, sai ka yi hanzari, tunda ka san nan gurin duk ba sa nan, kuma tsula ya yi bacci.
Su wayannan mutane da suke riƙe da mu ba kirki suke da shi ba, ba su da mutunci, ba su da imani. Saboda haka duk wani abin da suka roƙa na daga kuɗi, kar ku aiko musu da shi. Domin ko ba lalle ne idan kun aiko wannan kuɗin za su sake mu ba. Kuma idan ta Allah ta faru da mu, to don Allah ina roƙon ku, ku bi Magaji Dauri sawu da ƙafa, saboda shi ne ya san yadda nake tafiyar da harkokina. Sa'an nan in Allah ya kuɓutar da shi kenan shi ma. Saboda haka ina roƙon ku, kai Ayuba, ka riƙe girmanka. Kamar yadda ka shaida mun cewa ka fara yin abubuwan nan da ni ban ma 'ya'yana ba, to ka ci gaba da yi. Ku gina makarantu, ku gina masallatai, duk wani abin da kuka sani na sadakatar jariya da Allah ku yi. Sa'an nan ku kyautata ma junanku. Sannan in an raba gado, duk abin da mutum ya samu ya yi haƙuri da shi, ya riƙe. Ku ‘yan uwa ne. Ba na son ku yi faɗace-faɗace, ku riƙe kanku. Na ƙarshe kuma shine Jiniyo, Badamasi Jiniyo, kun san yadda nake son shi. Ku riƙe mun shi, amana ne gare ku, ku kyautata mishi. Kuma ni na yafe muku. Matana da za su zo su zauna zaman makoki ma, ku ce musu na yafe musu. Dukkanku laifin da na muku, don Allah ku yafe mu. Shi dai wannan Taska, wataƙila Allah ya ƙaddara yadda muke kenan, za mu mutu tare.
Ki koma dai da Baba Magaji.
Su wayannan mutane da suke riƙe da mu ba kirki suke da shi ba, ba su da mutunci, ba su da imani. Saboda haka duk wani abin da suka roƙa na daga kuɗi, kar ku aiko musu da shi. Domin ko ba lalle ne idan kun aiko wannan kuɗin za su sake mu ba. Kuma idan ta Allah ta faru da mu, to don Allah ina roƙon ku, ku bi Magaji Dauri sawu da ƙafa, saboda shi ne ya san yadda nake tafiyar da harkokina. Sa'an nan in Allah ya kuɓutar da shi kenan shi ma. Saboda haka ina roƙon ku, kai Ayuba, ka riƙe girmanka. Kamar yadda ka shaida mun cewa ka fara yin abubuwan nan da ni ban ma 'ya'yana ba, to ka ci gaba da yi. Ku gina makarantu, ku gina masallatai, duk wani abin da kuka sani na sadakatar jariya da Allah ku yi. Sa'an nan ku kyautata ma junanku. Sannan in an raba gado, duk abin da mutum ya samu ya yi haƙuri da shi, ya riƙe. Ku ‘yan uwa ne. Ba na son ku yi faɗace-faɗace, ku riƙe kanku. Na ƙarshe kuma shine Jiniyo, Badamasi Jiniyo, kun san yadda nake son shi. Ku riƙe mun shi, amana ne gare ku, ku kyautata mishi. Kuma ni na yafe muku. Matana da za su zo su zauna zaman makoki ma, ku ce musu na yafe musu. Dukkanku laifin da na muku, don Allah ku yafe mu. Shi dai wannan Taska, wataƙila Allah ya ƙaddara yadda muke kenan, za mu mutu tare.
Kuma lalace.
In Allah ya sa ka dawo yake, in kuma ka mutu a can, to Allah ya gafarta maka, mu kuma Allah ya ba mu ikon riƙe ƴan uwan namu.
Ya Allah ka kare Masud. Ya Allah ka fito min da shi ya Allah.
Yawa ranka ya daɗe, ni nan ne daidai iya inda zan iya tsayawa. To amma yanzu za ku duk inda kuka ƙara gaba, duk wanda kuka gani yana cikin su. Shine nan, ni dai nan gurin shine nan kawai iya gurin to zan.
To shikenan Malam Sa'idu.
Na'am.
Kai ka je wajen mota ka jira mu.
Okay sir.
Ka je wajen mota ka jira mu.
Okay sir.
Oya, advance.
Na ce ku ƙaro gaba ko? Za ku ga abokin aikinku ya san inda muke.
Bindo? Kai da wa kuke waya?
On behalf of the Distance Learning Center of the Ahmadu Bello University, I, the director, congratulate all of you for attaining this great status, and we hope that you will encourage others to come.
Sunana Dr. Na'ima.
Ashe likita ce?
A'a, ba likita ba ce. Kawai dai doctor ce ta karatu.
Ni kuma ga na jahila a gefe ko?
Malam, ina wuni?
Lafiya kalau, ya kike? Ya karatu?
Lafiya kalau, an ba mu fara karatun ba tukun. Gaskiya ina so in fara karatu, amma irin karatun nan na nesa wanda ba zai hana ni sana'ata ba.
Wannan shine babana, Professor Na Iya Sadau. Shine director na Distance Learning Center, ABU Zaria. Yau ma birthday din shi ne.
Happy birthday, sir.
Thank you very much.
Happy birthday to you.
Duba WhatsApp ɗinki.
A ina kika samu wannan hoton?
Wata ƙawata ce ta tura mu a wajen taron birthday.
A ɗan fusge dai kamar dai mun ɗan yi kama dai haka dai.
Ai ba iya kama ba ma, hatta kayan jikin ku iri ɗaya ne.
To me kike nufi? Ni ɗin ne ko menene?
A'a.
To ba na saba miki ƙarya ba, na ce ba ni ba ne kuma shikenan dole sai na zama ni?
Wannan kuma wane ne?
Amma in tambaye ka.
Okay, eh, ina ji.
Kana son mace mai doguwar hira kuwa?
Banda matata ni ai ba wata da take so.
Za ka iya son wacce take kaiwa ƙarfe 2, 3 ba ta yi bacci ba?
Ƙarfe 10 ma bacci ya ɗauke ni wallahi.
Ka faɗa min tsakaninka da Allah, menene alaƙanka da ita?
Lokacin da ta zo da ta yi siyayya wajen mu.
Usman!
Yes.
Love, kana ina?
Kamar ya ina ina?
Ni dai kawai ka faɗa mun kana ina.
Eh, ga ni nan, ga ni nan.
Ga kana a ina?
Faɗa mata gaskiya.
Ina nan kwana 'yan taya mana.
Ki daina kuka Lima.
Ba na son munafukai su suna shigo garin nan.
Baban Kumba a gidan Usman?
Miyar kuka shar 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 Musa sai ranar kasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, me ya ja maka? Kai da aka zo maka gyara.
Allah ya
Sa ya mutu.
Tamfarin. To sai ka sai madara katan 6.
Eh?
Ai na kosa ma mu kammala saboda ɗauki kin kai ki Kano.
Dallewa. Allah ya sa ban fara siyar aure ba, yanzu da a gabansu zaka faɗi wannan magana.
Za a kawo kuraye kiwo.
To mai haɗa kura da kaji da shanu da kifi kuma?
Akwai makiya wanda suka fage da barayi. Kana durowa in suna ritsa ka sai ma yaga yaga ragowa abin da suka rage mu tattara mu watsa kifi, shine abin da Bature yake cewa escape and recapture.
Muna ma fatan alheri.
Thank you very much, you are welcome.
Mun sallame ka. Ana sallame ma'aikata wanda suke da ƙarancin karatu.
Alhamdulillah, yau zan yi bacci har da mashari.
Yaya?
Wata wata aka kaɗo shi.
Alhamdulillah.
Kwanan nan fa za ka yi sirri.
Aure za ka yi mishi?
Da ita zan haɗa su.
Wallahi idan ka ishe ni zan rotse ka.
Ni ne za ki
ije mana abun kunya a karkarar nan?
Ni aka je ma abun kunyar? Aka sallame da aikin da na iya. Yanda aka kora aka ce ban da ilimi, zan je in yi ilimi sai na ƙarshen boko. To daman ke ce? Yes. Ki je gidana ki ɗauko gulma ki zo nan.
A'a, Usman ba bane wallahi.
Kin ma san suna na ashe.
Da kina dago kai kin kalle ni.
Na ga kunne ke ji ko ba dole sai na ɗago na kalle ka ba.
Yanda aka hankaɗo ki ɗin ni ma haka aka hankaɗo ni.
Wannan iPhone ce?
iPhone ce.
iPhone nawa ce?
15.
Ta fito ne? Ya Allah. Wallahi ina son iPhone.
To dan kawo wannan kake fasa ko?
Ya ina mataka ban san kana fama da ciwon damuwa ba.
Ban gane ba. Ke kin damu da ni? Kin damu da abin da ya damu da ni? Kanki kai kika sani kawai. In zan mutu ma in mutu. Ai na san burin ku kenan, sai mutum ya mutu sai ku lallabo kuna wani addu'a kuna kuka kun sa wani dogon hijabi kuna marmari ku ci gado.
Na'ima abokiya ta zama.
Alhamdulillah rabbil alamin, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya kuma sarkin maganin ƙasar Hausa na jihar Yobe. To alhamdulillah, a wannan cibiya ta mu ta Al-Ihsan, cibiya ce wadda ta ƙware kan ba da ingantattun magunguna, sannan ta ƙware akan bincike akan kowace irin rashin lafiya. A yau za mu muku bayani akan matsalolin da suke faruwa na sanyin mara. Sanyin mara wata cuta ce wadda take addabar al'umma a wannan zamani, wadda ta zama tamkar ruwan dare, wadda za ga yana sanyawa mata fitan farin ruwa, ƙaiƙayi ko kuma rashin ni'ima ko jin zafi lokacin kwanciya. Sannan wannan cibiya ta mun tanadi ingantaccen maganin ƙarin kuzari ga maza da kuma ƙarin ni'ima ga mata. Sannan muna da ingantaccen maganin iska. Duk mai fama da matsala ta iska, ma'ana jinnal ashik ne ko bakin aljani, wadda za ga iya sanya wa mace yawan fushi, yawan ciwon kai da kuma yawan samun saɓani tsakaninta da mai gidanta, wadda za ka ga in suna tare kullum yawan faɗa da yawan fushi, amma in lokacin da ba su tare ne za ka ga kowa hankalinsa kwance kuma suna marmarin juna. Sannan a wannan cibiya tamu za ku samu ingantaccen maganin hepatitis B. Sannan a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan mun tana da ingantaccen maganin ciwon suga. Duk mai fama da matsala ta ciwon suga a kowace ƙasa yake, a kowane gari yake, zai iya samun ingantaccen magani a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan, wadda insha Allah zai samu waraka kuma zai samu lafiya da izinin Allah. In dai kun zo za ku samu ingantaccen magani akan kowace irin rashin lafiya. Mun tare da ingantaccen magunguna kala-kala. Wannan shine ingantaccen maganin mu na sanyi. Wannan shine ingantaccen maganin mu na zafi, ma'ana hemorrhoid, ma'ana basir kenan. Sannan muna da ingantaccen magunguna kala daban-daban. Wannan shine ingantaccen maganin mu na ciwon jinnu, ma'ana jinnul ashik, da dukkanin nau'ikan da ya shafi matsalolin jinnu. A cibiyar mu ta Al-Ihsan muna da ingantaccen magunguna da dama, wadda insha Allah in dai kun zo wannan cibiya tamu za ku samu ingantaccen magungunan da suka dace da lafiyar ku.
Al-Ihsan cibiya ce ta bada magani Islamic traditional, mun zaga ko'ina.
A jami'ar Iconic za ka iya samun digirin farko ko na masters ta hanyar karatun nesa da open learning daga gidanka, wurin aikinka ko kuma wurin kasuwancinka. Kamar yadda na samu damar yin wasu kusa-kusai daga jin daɗin gidana.
Matasa masu yawa da ke da karatun sakandare suna shiga jami'ar Iconic kuma suna samun damar yin amfani da sauran lokacinsu. Wannan jami'a ce inda kowa daga matasa, manya har da tsofaffi za su iya yin karatu saboda sauƙinsa, arha, inganci kuma mafi muhimmanci tana da amincewa daga hukumar jami'o'in ƙasa NUC. Sauƙin.
Karatun ya kai inda har za a yi kashi 70 daga gida ko ma daga duk inda kake a faɗin duniya. Sannan sauran kashi 30 ɗin a samu a ɗaya daga cikin tanadaddun cibiyoyin mafi kusa da ku. Iconic tana ban digiri na musamman kamar na nursing, health information management, public health, computer and information technology da sauransu.
Ziyarci shafinmu domin gano fannonin iliminmu na digiri farko da masters ko ka fara karatunka yanzu yanzu.
Yobe jiha ce da ake wa lakabi da abar alfaharin yankin Sahel, ƙasar karamci da mutunta al'umma. Gari mai kyawawan al'adu da ake alfahari da su a faɗin Najeriya.
Wata tafiya ta dawo, wata tafiya ta tafi. Wata magana ta dawo, wata magana ta tafi, wai in ji 'yan karin magana.
Hakika jihar Yobe ta bunƙasa daga shekarar 2019 zuwa 2025 ƙarƙashin jagorancin gwamna Mai Mala Buni.
Ga jerin ayyukan da ya sanya al'ummarsa suke alfahari da shi.
Tun daga hawan mai girma gwamna Mai Mala Buni, gwamnatinsa ta samar da wani tsari na ba da ilimin firamare da sakandare kyauta da sabunta makarantu da ɗaukar ƙwararrun malamai da ba su kayan aiki.
An samar da kujerun zama masu ɗaukar mutum biyu sama da 14,000 a dukkanin makarantun jihar Yobe.
An horar da malamai kuma aka sake zaɓar ƙwararru daga cikin hukumar malaman makaranta.
Yadda gwamnatin Mai Mala ta ba wa ilimi muhimmanci.
Naira biliyan 3 ta biya wa yara kuɗin jarabawan WAEC da NECO da NBAIS.
Yayin da aka kashe
Naira biliyan 4 wajen ciyar da ɗaliban makarantar kwana.
Gwamnati bata bar makarantun allo ba sai da ta gina musu wuraren karatu har guda 150.
Gafna Mai Mala Buni ya samar da sabbin ƙananan makarantun secondary school guda 90 tare da sauya tsarinsu daga na kwana ya zuwa na je ka dawo.
An sabunta ɗakin kwanan ɗalibai a GSTC Damagu da kuma GGSS Ngelzarma.
Sai kuma GSS Daura, GDSS Damaturu, GSS Jakusko, GSS Gaidam, GSTC Guru, GGSS Gadaka, wanda aka kashe sama da naira biliyan 1 da miliyan 900 don ƙara inganta su. Sai kuma katanga da ta zagaye makarantun GSTC Damagum, GSS Daura, GHIC Guru, GSS Dagona, GSS Jakusko akan kuɗi biliyan 1 da miliyan 100.
An gina sababbin ɗakunan kwanan ɗalibai a GGC Damaturu, an kuma haƙa burtsatsai a dukkanin faɗin makarantun jihar.
Sai kuma Buni Scholars.
Tsari ne da ya ba wa ɗaliban jihar dama su 233 karatu a ƙasar India.
Wanda tsarin ya ba ɗaliban jihar 40,000 damar samun tallafin karatu.
Akan tsarin na scholarship an kashe sama da naira biliyan 2 da miliyan 200 ga ɗalibai masu karatu a Nigeria Tulip International College.
Sannan an gina sabbin ɗakunan gudanar da taro a kwalejin koyon aikin shari'a da ke Guru.
An gina ɗakunan kwanan ɗalibai da tsangayoyi, ajujuwan karatu da ɗakunan karatu na zamani.
A Medical Sciences College da ke Guru da kwalejin jinya da unguwar zoma da ke Damaturu.
Kuma an gina ofishin gudanarwa a makarantar koya aikin fasaha ta Mai Idris Aloma da ke Gaidam.
A fannin kiwon lafiya, Gafna Mai Mala Buni bai yi wasa ba, ya inganta dukkanin asibitocin da suke faɗin jihar Yobe baki ɗayansu.
Gwamnatin Maimala ta ƙirƙiro shiri na musamman mai suna Ya Cima, wanda sama da mutum 276 suke amfana daga rangwamen kuɗin da za su biya asibiti don samun lafiya.
Rangwamen lafiya ne wanda zai amfani dukkanin al'ummar jihar Yobe.
Shirin Ya Cima tsari ne da zai duba buƙatar kowa, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi da masu lalura ta musamman.
Da mata masu ciki da ƙananan yara 'yan shekara 1 zuwa 5, duk abin da suke buƙata na magani kashi 10 kawai za su biya cikin 100.
Gwamnatin jihar Yobe ta ɗauki sabbin ma'aikatan lafiya har guda 2,500.
Domin sake inganta kiwon lafiya.
A ƙoƙarin gwamna Mai Mala na samar da rigakafin ƙananan yara da mata masu juna biyu.
Ya sa gwamnatin jihar Yobe ta lashe gasar lamba ta ɗaya a gasar Primary Health Care Leadership Challenge na shiyar Arewa maso gabas.
Gwamnati ta sabunta asibitin Damaturu.
An samar da katifu da labulaye masu inganci, ɗakunan jinyar yara da kuma ɗakunan haihuwa masu ɗauke da sinadarin hana kamuwa da cutar bacteria.
Mai Mala ya samar da ƙananan asibitoci shaka tafi sama da 140 wanda mutane sama da 270,000 za su amfani wannan tsarin.
Sannan aka samar da rijiyoyin burtsatsai masu amfani da hasken rana a duka asibitocin jihar.
Ɓullar cutar koda a wasu ƙananan hukumomi ya sa gwamna ya kafa kwamitin gaggawa don ganin an gano dalili sannan kuma a kawo ƙarshen ta baki ɗaya.
Tuni gwamnati ta ɗauki tawaga ta musamman zuwa ƙasar Ingila domin zama da ƙwararru.
Tafiyar da ta samu haɗin gwiwar jami'o'i guda biyu domin kawo ƙarshen cutar.
Tawagar ƙwararru ta shiga Yobe suka tattara samfurin sinadarai da za a yi gwaji a kansu don gano matsalar.
Gwamna Mai Mala ya samar da tsarin wankin ƙodar kyauta ne ga al'ummarsa.
A ɓangaren tituna a jihohi da aka ƙirƙiro su tare da Yobe, ta zarta su ayyukan ci gaba kuma masu inganci.
Tuni aka kammala hanyoyin Danciwa garin Bingel, Danciwa Jajeri, Damagum, Gubana, Cimbisko, Tagali.
A ɓangaren sabunta hanyoyi an kammala titin Yunusari Kanamma da kuma Katarko Goneri.
Yayin da ake gina titunan Gashuwa Masaba, Balanguwa, kuma Ganam da Fika Balori.
Sai kuma Bukarti, Toshiya da Dimbiri.
Kanamma, Bukarti, Yunusari, Yusufari, Karasuwa da Guru.
Mai Mala ya gina sabbin hanyoyi masu tsayin kilomita 176 waɗanda suka haɗa gari zuwa gari da kuma ƙauyuka.
Sannan an sabunta muhimman hanyoyi masu tazaran kilomita 256.
Maimala ya shimfiɗa sabbin hanyoyi a cikin gari masu tsawon kilomita 93 tare da magudanan ruwa wanda aka yi da siminti zalla masu tsawon kilomita 192.8. A yanzu haka ana kan aikin waɗansu masu tsawon kilomita 242 da magudanan ruwansu masu tsawon kilomita 56.
Sai kuma katafariyar gadar sama da ƙasa.
Wadda gwamnatin Maimala take aikinta a tsakiyar birnin Damaturu.
To fa ga fa gadar ana kan aikinta.
Ga yadda gadar za ta kasance bayan an kammala ta. Haske maganin duhu.
A yanzu haka gwamnati ta samar da ayyukan hasken wutar lantarki har sama da 400 a sassa daban-daban na jihar Yobe.
Kama daga kusurwar ƙananan hukumomin Gujiba da Gulani, Fika zuwa Fatasko, Gaidam zuwa Yusufari, Guru har zuwa Macina, babu inda hasken wutar lantarki bai karaɗe ba.
Kuma wannan ƙoƙari ne na gwamna Mai Mala na ganin ya samar da ayyukan yi da faranta ran al'umma.
Shi yasa ya haɗe ƙaramar hukumar Gulani da yankunanta da wutar lantarki ta ƙasa.
Wanda sama da shekara 30 ba su taɓa ganin hasken wutar lantarki ta ƙasa ba sai zuwa Mai Mala Buni.
A samar wa al'umma mafita da ayyukan yi, Mai Mala Buni ya samar da sababbin kasuwannin zamani har guda 5 a manyan garuruwan jihar Yobe.
Kasuwannin zamani ne da aka yi su a manyan garuruwan jihar Yobe.
Garuruwan da suka hada da Gashuwa, Damaturu, Gaidam.
Sai kuma Galda, Buniyadi da kuma Yunusari.
Guru, Potiskum, kuma tuni an fara cin kasuwannin Gashuwa da Guru. Gwamna Mai Mala Buni ya farfado da kamfanin da ke sarrafa roba da suke yin buhunhuna da ledoji.
Tun an yi nisa wajen farfado da kamfanin takin zamani da ke Gujiba da kuma kamfanin aluminium da ke garin Potiskum.
Sannan an samar da kamfanin sarrafa riɗi a garuruwan Macina, Guru, Potiskum da Damaturu.
Yanzu dai jira ya ƙare. Gwamnatin Mai Mala ta kammala sabon filin jirgin sama da yake nan garin Damaturu,
wadda ake wa lakabi da Muhammadu Buhari International Cargo Airport.
A ɓangaren tallafi da kyautatawa al'umma, gwamnatin Mai Mala ta yi gagarumin tallafin motoci ga direbobin haya, ta raba keke napep, ta raba kwamfutoci, ta raba shanun noma, garman noma da kuma kalkabeta.
Gwamna Mai Mala Buni ya raba kekunan ɗinki ga maza da mata, sannan kuma ya raba kekunan guragu ga masu buƙata ta musamman.
Gwamnati ta taimaka masu kiwon shanu da masu kiwon kaji, sannan ta raba naira 50,000 50,000 ga mutane 3,560 ga dukkanin mazaɓin da ke jihar.
Gwamnati ta yi tallafin 20,000 20,000 ga matasa 4,800 marasa aikin yi, sannan ta horar da matasa guda 85 don koya musu takalma da basu kayan aiki.
Gwamnatin Mai Mala ta raba firij ga mata masu sana'ar kayan sanyi.
Sannan kuma ta raba risho ɗin gashin kifi, sannan kuma da kayan haɗin kifin ga 'yan uwa mata.
Noma tushen arziki.
Gwamna Mai Mala Buni ya yi taron ƙaddamar da tallafin noma da haɓaka shi, wanda Kashin Shaktima ya ƙaddamar da shi a madadin shugaban ƙasa. An sake maimaita wannan gagarumin taro na tallafin noma da haɓaka shi a inda mai taimakawa shugaban ƙasa a al'amuran siyasa Ibrahim Masari ya ƙaddamar, kuma ana sa rai za a ci gaba da maimaita wannan abu har shekaru masu zuwa.
An raba taraktocin noma guda 900.
Da kuma garmar shanu ta zamani guda 300.
Da awaki da tumaki na kiwo sama da 5,000.
Da kuma abin shuka na zamani da injin sarrafa shi.
Famfunan ban ruwa masu amfani da hasken rana sama da 4,000, sai ingantaccen iri na shuka da takin zamani guda 72,000, motoci guda 10 da babura guda 200 ga malaman gona. Ganin yadda Yobe take kan gaba wajen harkar noman abinci da dabbobi ya sa gwamnatin Mai Mala ta ƙirƙiri ma'aikatar kula da haɓaka kiwon dabbobi. A ƙoƙarin gwamnati na cike gurbin ma'aikata da suke ritaya, wanda gurbi ne da ma'aikatan suke riƙe da shi tun ana tare da Borno. Zuwan gwamnatin Mai Mala ta ɗauki ma'aikata da ƙwararru a ɓangarori daban-daban har guda 10,223. Mafiya yawan ma'aikata da aka ɗauka da ƙwararru an ɗauke su ne a ɓangaren kiwon lafiya, koyarwa da sauran sassan gwamnati.
Gwamnati. Kuma gwamnati bata bar su haka ba, ta ci gaba da ba su horo da horaswa don ganin sun samu ƙwarewa ta musamman.
A ƙoƙarin gwamna Mai Mala na kawar da matsalar muhalli a tsakanin al'ummarsa.
Gwamnati ta gina gidaje 2,360.
Tare da bada gidajen ga al'ummar jihar domin su biya kaso 50 cikin 100.
Sannan kuma gwamnati ta gina katafaren filin fakin na manyan motoci.
Trailer park ne wanda aka gina a Potiskum da Damaturu wanda zai samar da kuɗin shiga ga gwamnati da kuma tsaro.
Tare da samar da ayyukan yi na aƙalla sama da mutane 5,000.
A ɓangaren tsaro, Gwamna Mai Mala Buni mulki ike da shawarar masana domin ganin an taimakawa jami'an tsaro game da karɓar shawarar manya iyayen ƙasa da kuma sauran al'ummar jiha baki ɗaya domin ganin an kawar da matsalar baki ɗayanta.
Aiki yake ba dare ba rana don ganin an samu ingantaccen zaman lafiya da arziki mai ɗorewa a jihar Yobe.
Tabbas, Mai Mala ya yi ayyukan da ko za a kwaikwaya sai an shirya.
Hakika ya cika haziƙin jagora da ake kira Gamzaki.
Jinjina ga murucin kan dutse, hakika al'ummar Yobe sun yi dacen gwamna na gari.
Gidan Badamasi, gidan Badamasi, gidan Badamasi, ina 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 gidan Badamasi,